To fa, a yanzu haka dai abin da yake ɗaukar hankali shine maganganun da Atiku Abubakar ya yi dangane da sace mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Sanin kowa ne cewar tun daga lokacin da aka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara har yanzu jam'iyyarsa ta APC da kuma waɗanda yake waƙewa har suka samu nasarar cin zaɓe, babu wanda ya ce uffan dangane da sace mahaifiyar Rarara da aka yi. Sai gashi ɓangaren da yake kushewa, wato ɓangaren Atiku Abubakar, shine kaɗai ya fito ya yi magana kan halin da tsohuwar nan take a ciki. Abinda Atiku Abubakar yake cewa kan sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Shi dai tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Abubakar Atiku ya kwatanta matsalar garkuwa da mutane da ake yawan samu a ƙasar a matsayin wata alama da ke nuna gazawar shugabannin ƙasar. Atiku Abubakar, wanda shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta PDP a zaɓen da aka yi a shekarar 2023, ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce waɗannan sace-sace na mutane da ake yi na nuna gazawar shugabanninmu a fannin kare lafiyar al'umma, in ji Alhaji Atiku Abubakar. A cikin sanarwar, Atiku ya buga misali da sace tsohon shugaban ma'aikatan kamfanin wutar lantarki da gas Mr. Takai Shamgan mai shekaru 78 da 'yan bindiga suka yi a jihar Kaduna. A cewar Atiku Abubakar, gabanin hakan an sace mai shari'a Janet Galadima Gimba a Kadunar, wacce aka sako daga baya, amma har yanzu 'ya'yanta na hannun masu garkuwa da mutane waɗanda suke neman a biya su miliyan 150 a matsayin kuɗin fansa. Kazalika a Katsina an sace Hauwa Adamu mai shekara 75 kuma mahaifiya ga fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara. A cewar Atiku, matsalar ta garkuwa da mutane na ƙara nuna irin mawuyacin halin da Najeriya ta shiga, inda ya ce muna taya iyalan waɗanda aka sace alhini da addu'a, ina kuma kira ga hukumomin tsaro da su yi aiki tuƙuru domin ganin an sako su, amma su fi ba da ƙarfi wajen tattara bayanan sirri, Atiku ya faɗa. Hukumomin Najeriya dai sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun kawar da matsalar ta tsaro ta hanyar ɗaukan matakai daban-daban. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu na garkuwa da mutane da ake fama da shi a ƙasarmu Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunan mu, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.